Kashi na 12. Ya ce, "Baby na, wai me yasa kike son wahalar da Abin nan naki ne? Ke kullum rigima, kina girma amma kina cin ƙasa, daga wannan sai wancan. Please mana Ilham, ki san ke girma mana, ki daina wahalar da ni don Allah. Ke ga fa ke kaɗai nake da ita, amma kullum abu ɗaya, ki ta wahalar da ni, daga wannan sai wancan." Yatsune fuska ta yi tare da shigewa jikinsa. Ta ce, "Sorry Abbi na, kai ne fa kake siya da kuɗinka, shi yasa kawai ni ko nake wahalar da kai, saboda na ga haka kake buƙata." Ya ce, "Ni ɗin?" Ta ce, "Eh mana, ai kai ne baka min yadda nake so. Da kana min yadda nake so, ai da duk hakan bata faru ba. Nike yi miki wanda ba kya so." Ta ce, "Ai ina gaya ma kuma ina gwada ma irin abubuwan da nake so, amma kai sai ka nuna min sam ba haka ba ne. Ni kuwa gaskiya su nake buƙata." Zare idanu yayi yana kallon ta, jin yadda take murza abar tasa. Ya ce, "Wai baki san ni mahaifinki ba ne?" Ta ce, "Abbi, ni ma na kasa yarda kai ɗin mahaifina ne ko ba mahaifina ba ne, Allah masani. Amma wallahi Abbi, ina masifar son ka, ina ƙaunar ka, ina muradin kasancewa a tare da kai. Wallahi kishi nake yi da Momi sosai. Ba ƙaramin daɗi nake ji ba idan ta rufe ka ƙofa ta hana ka saduwa da ita. Sai in ji ina ma idan ka zo gurina buɗe ma nake yi ka ci. Sai kuma in ga kai baka buƙatar haka. Ni kuma haka nake buƙata Abbi, ya kamata ka fahimce ni, ka fahimci kalar soyayyar da nake maka mana." Ta faɗa idanunta na kawo ruwa. Ya ce, "Ilham, ke san ya da mahaifinta, sannan kuma ke san abin da muke yi sam bai kyautu ba, bai dace ba. A matsayina na mahaifinki, kamata yayi na kula da tarbiyyarki, ba wai na nemi lalata miki tarbiyya ba." Ta ce, "Abbi, ai ni na yarda ka yi saboda kai mahaifina ne. Da na je na baiwa wani na waje, ai gwara na baka ko?" Ta faɗa saboda ita gaba ɗaya ba ta fahimtar abin da yake son fahimtar da ita. Idanunta sun riga da sun gama rufewa akan makauniyar soyayyar da ta afka mata ta mahaifin nata. Shi kuwa Allah ya gani baya son irin waɗannan abubuwan, saboda kawai tsoron kada ta je ta afkawa wani ne yasa shi yake ɗan biye mata suna waɗannan abubuwan. Amma kullum da zulumi da fargaba yake kwana yake tashi a ransa na wannan halin da ta bijiro masa da shi, saboda ba ma shi ke neman ta ba, ita ke neman sa. Sai idan abin ya titire masa sai ya je gurinta da kansa ya rage zafi ya dawo. Ai kuwa yana wannan tunanin ne ya ji zarma lurinsa a cikin bakinta, tana lailaya ta, tana kanainaya ta. Shi kuwa ai bai san lokacin da ya fara fitar da lumfashin daɗi. Wasa kawai take yi da abar tana sarrafa ta. Ta ce, "Abbi na, ni ma samun mana na ji yadda ake ji." Rintse idanunsa ya yi saboda arba da ya yi da kyakkyawan abin gidan daɗin nata, sai ruwa kawai yake yi. Haka kawai ya ji yana muradin. Ai bai san lokacin da ya kai ba ya fara yi mata abin da zuciyarsa ta raya masa. Ita kuwa ta shiga yi masa nishi da jan lumfashi, tana masa kukan shagwaɓa. Shi kuwa ya ba da himma da ƙaimi sosai sai abin da ya ci gaba. Shi ma lokacin ya zubar da nashi saboda ko shigarta bai yi ba, amma jin yanayin damshin abin nata da ni'imarta kaɗai ya sa ya zubar da ruwa, abin da bai taɓa yi ba kenan a rayuwarsa. Ko shigar mace ya yi idan bata yi mai yadda yake so ba, to haka zai zare jikinsa ko awa nawa zai yi a kanta. Amma sai ga Ilham tun kafin ya shiga har ya zubar. Nan suka baje kan kujera suna mai da lumfashi kafin ya tashi ya ɗauki tissue ya gyara gurin, ya tafi ya haɗa ruwa ya yi wanka. Sai ga ta ta je ta same su a bathroom ɗin, tare suka yi suka fito, kana suka baje nan kan bed, bacci ya awon gaba da su. Ɓangaren su Hassana kuwa da Alhaji sai da suka yi mai cin alatsine uwar mai ƙarya, don sai da ya ji ba zai ma iya tashi ba suka haura kansa. Idan wannan ta yi ta gaji, wannan ta hau, sai da suka mai ligya-ligya kana suka haɗa mai ruwan wanka, suka taimaka mai ya tashi ya je ya yi wanka ya fito. Ai kuwa ya yi musu ruwan kuɗi ba na wasa ba, saboda ita Hassana har key ɗin mota ya bata, za a tura mata da motarta garin Sokoto.
Saboda ba ƙaramin daɗinta ya ji ba over, sannan sauran su ma ya musu kyauta ta bajinta. Haka dai suka yi kusan sati a garin, sai ranar da ana gobe za su koma kana Hassana ta ce ya kamata fa su fita su ga gari, don ba zai yiwu su zauna kawai a banza ba, sai dai su gwale ƙafa Alhaji ya zo ya haƙa ya tafiyarsa. Ya kamata su fita ko 'yar siyayya su yi ta alamar sun zo garin Legas. Ai kuwa Salma ta yi na'am da wannan shawarar, suka fito. Sun ɗan zazzagaya gari, sun shiga kasuwa saboda Audu ya yi musu jagora duk wuraren shaƙatawa haka da hutawa, duk sai da ya raka su suka je suka ɗan yi hotuna kana suka dawo. Haka kawai Hassana ta ce ita so take ta fita ta ɗan zagaya hotel ɗin nan ta dawo. Suka ce su dai ba inda za su je saboda sun gaji, hutawa kawai suke buƙata. Ai kuwa tana fitowa daga ita sai tawul kawai, ai kuwa ta ci karo da Abbi, shi kuma ya fito. Haka kawai ya ji yana son ya fito ya sha iska. Ilham ta yi bacci, shi kuwa gaba ɗaya baya jin baccin, ya ƙaurace wa idanunsa saboda wani azababben feeling yake ji. Kuma ba zai iya saduwa da ita ba, zancen gaskiya kawai zai ci gaba da biye mata yana wasa da ita, tana samu tana zubar da abin da ke ɗaure mata mara, amma ba zai iya shigar ta ba da sunan jima'i. Haka ya fito suka ci karo, ba wanda ya ga ɗan uwansa. Ai tuni tawul ɗin jikinta ya zame ya yi ƙasa. Da sauri ya runtse idanunsa arba da luntsuma-luntsuman na shanunta da suke a mimmiƙe, sha kawai suke buƙata. Da sauri ya durƙusa ya ɗauko mata tawul ɗin yana rufe ta, cikin zazzaƙar muryarsa mai kama da ta masu jin bacci ya ce mata, "I'm sorry." Ta ce, "Ba komai," tana lashe baki saboda ya masifar tafiya da ita. Tana son namiji mai faffaɗan ƙirji, mai ƙira irin ta mazan nan masu gyming ɗaukar ƙarfe. Sannan ga shatin abar tasa ta hango, da gani ba ƙaramar ƙatuwa ba ce, idan ta miƙe za ta yi daɗi kam ba kaɗan ba. Sai ta ce, "Yallaɓai, a nan kake ne?" "Eh," kawai ya furta mata yana tafiya. Bin bayansa ta yi, ta ce, "Kai ma ka kasa bacci ne ka fito, ko in zo mu fira ne?" "Uhum," kawai ya ce mata ba tare da ya yi magana ba. Suka zagaya can bayan hotel ɗin inda aka tanadar da swimming pool don gudanar da linƙaya a ciki. Bakin ruwan suka zauna suka zura ƙafafuwansu a ciki. Sai surutu kawai take yi masa, shi kuwa daga um sai mm, saboda shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Sannan kuma ga shi ba laifi ta ɗan tafi da shi saboda tana da manyan kayan ruwa ba na wasa ba, sannan ga su a mimmiƙe, kan nipple ɗinsa shi ma a tsaitsaye, sha kawai yake buƙata. Ana haka ne ba zato ba tsammani kawai ya ji ta kai hannunta a kan wandonsa tana shafa abar tasa, ta ce, "Wai gaskiya gimbiyar nan taka ba ƙaramin daɗi za ta yi ba idan ta samu babban gidan daɗi ta yi linƙaya, za ta zubar da ruwa sosai." Lumshe idanunsa ya yi ba tare da ya yi mata magana ba. Ta janye towel ɗinta a gefe, da yake ba haske a gurin, kawai sai ta afka kansa da kanta ta dinga haƙarsa. Ai kuwa ya ji masifar daɗinta yadda yake jin wasu tsokoki a cikinta suna gogar abar tasa. Ba ƙaramin tafiya da shi abin ya yi ba. Ya samu gamsuwa kam ba kaɗan ba. Kana suka faɗa cikin swimming pool ɗin suka yi linƙaya suka fito. Kana ya ce mata wani room take, ta gaya masa. Ta ce, "Yallaɓai, kai kuma fa, ko in zo mu kwanta a tare?" Ya ce, "A'a, tare da iyalina na zo." "Okay," kawai ta faɗa. Za ta shige sai kawai ya ce yana zuwa, ta jira sa a nan. Ya juya ya yi hanyar da ɗakunansa suke. Ai kuwa yana zuwa ya janyo durowa inda ya ajiye jakunkunansu. Ya buɗe ya ɗauko wrapper ɗin kuɗi dubu ɗari ɗari har guda uku, 300,000 kenan. Ya fito ya same ta nan inda ya bar ta tsaye. Ya ce mata, "Ga wannan, thank you." Ta ce, "Yallaɓai, ko zan samu phone number ka?" Shiru kawai ya yi ba tare da ya mata magana ba. Ita kuwa da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta, ta ce, "Ka saka min number ka mana." Karɓa ya yi ya zura mata, kawai ya ficewarsa da sauri saboda gudun Ilham ta tashi ta laluba ba ta ji sa ba. Idan ta fito ta gansa da wannan, ai yau sai ta tara masa mutane a hotel ɗin nan, don ƙaramin aikinta ne. Yana komawa ya kwanta, kamar jiransa kawai take yi Ta cakumo sa jikinta, da sauri ta tashi zaune tana faɗin, "Abbi, mene a jikinka? Wanka kai ne? Baka saka turare ba? Fita ka yi?" Ta jera masa tambayoyin cikin magagin bacci. Tashi yayi yana kunna hasken ɗakin ya ce, "Me kika ji ne?" Ta ce, "Sanyi na ji a jikinka fa, ba ƙamshi. Ƙamshin ma wani turare kake yi daban, kuma ni bana da shi, kai ma haka. A ina ka same sa?" Shiru ya ce, "Ina ga fita da na yi waje ne, na ɗan shiga swimming pool ne na fito saboda bacci ya kasa tafiya da ni." Ta ce, "Au, kenan a cikin ruwan ka samu turaren." Shiru ya yi ya ce, "Ke ga fa bana son tambayoyin nan na tuhuma. Ke wani tasa ni a gaba kamar ɗanki. Waye ya mutu, waye ya yi rai? Ya son ranki zai ɓaci?" Shiru ta yi, bata ƙara yi masa magana ba, sai ma kwanciyarta ta yi ta juya masa baya, ta ja blanket ta rufe jikinta. Shi kuwa ta bar sa nan zaune. Ya kasa tashi, daga baya ya yanke shawarar tashi ya shiga bathroom. Dole ya yi wanka, ya fito ya shafa turare, ya dawo ya kwanta tare da shigewa jikinta. Ture sa ta yi tare da tashi ta koma kan sofa tare da jan blanket ta rufe jikinta. Ya ce, "Baby na, wai me haka?" Ta ce, "Ka ga Abbi, kar ka ƙara min magana, ba ruwanka da ni, ka je ka yi sabgar gabanka saboda ba na son na ci dukan da kake son yi min." Tana gama faɗar haka ta yi juyawarta ta bar sa nan kasake kamar wani wawa. Ita kuwa gaba ɗaya ta kasa komawa bacci, ta kasa samun natsuwa. A ina ta ji ƙamshin wannan turaren? Wallahi ta tabbatar ba a cikin ruwa Abba ya same sa ba. Kawai dai sai in fita yayi ya haɗu da wannan.